Zunubin al'ummar Annabi Muhammadu duka zai ɗauka, baya shayi saboda ya mutu yana Batijjani. Saboda haka 'yan uwa, abinda sayyada take jan hankalinmu, mu tsaya mu riƙe ɗariƙan mu da gaske. Ta ɗariƙar Shehu Tijjani aiki ne, wurdi ne, lazumin safa da yamma da wazifa so ɗaya a rana a cikin jama'a. Na sani kuma ma ba dan wato bayani ya kawo ba, nan ba inda za a faɗakar akan wannan bane, domin wannan zawiyar ba zawiyar wasa bace ba. Ina ƙara jan hankali 'yan uwana samari, lallai mu tsaya mu kula da wazifa a cikin jama'a. 'Yan uwa, Shehu Tijjani ya ce duk sirrin da yake cikin ɗariƙa Shehu Tijjani yana cikin wazifa. Duk wanda ya rasa wazifa ya rasa komai a ɗariƙa Shehu Tijjani. Wanda haka mu tsaya mu raya da wazifa, mu tsaya a fara ta da mu, a ƙare ta da mu, da addu'o'in da za mu a ƙare a yi su da mu. Kada ka nuna kana gaggawa, gaban Annabi kake. Banda Batijjane ba wanda kullum sai ya haɗu da Annabi Muhammadu. Duk sanda kake karanta ɗariƙa, in ka zo maganar aina, in ka zo jauhara, to a sannan za ka sadu da Annabi Muhammadu. Manzo Allah yana halarta duk inda ake karanta wazifa. To kana tare da Annabi Muhammadu, kake son kai sauri ka ƙare ka tafi harka da wani? To wata daɗi gare ta harka da wani? Me za ku tattauna ga ka gaban Annabi Muhammadu? Banda Shehu Tijjani ya naɗe ma wannan, ko labarin haka ka isa ka ji? Amma Shehu Tijjani ya naɗe ma, Maulan Shehu Ibrahim ya zo ya ƙara naɗewa akan naɗewa, an kawo sha'anin faila, an yi menene short, menene ake cewa shortcut, kawai nan take ka haɗu da halarar baka ma san. Ya ishe mu mu gane sai di Aliyu Harazimi, sirrin ziyara, sirrin ziyara wannan ya kasa haƙura sai ya je gaban raudar manzo Allah ya karanta, ya karanta a filin Badar, ya faɗi magashiyan ya mutu. Sirrin ziyara wannan da muke karanta mu a ɗakunan mu, saboda me? Muna da uba da ya tsaya mana, ba musamman me muke yi ba. Sirrin ziyara wannan shine Shehu Aliyu Harazimi ya karanta a filin Badar ya faɗi ya mutu. Amma mu Shehu Ibrahim ya tsaya mana, sirrin ziyarar nan sai mu karanta shi a ɗakunan mu. To wato baiwar da Allah ya mana mu Tijjana, Shehu Tijjani yana faɗa wa manya-manyan kuɗuban da suke tare da shi, ya ce wasu abubuwan fa idan na faɗa muku ku za ku halatta a yanke kaina. Kuɗuban da suke tare da shi fa, ya ce wasu abubuwan da Allah ya yi wa Tijjaniya idan na faɗa ku ne za ku halatta a yanke kaina. Yana daga ciki sai di Muhammadu Gali Babul Hadarati Tijjaniya yana tambayar Shehu Tijjani, yana cewa wai shi wannan girman, mamakon girman da Salatul Fati ta samu, ta samu ne dan kasancewar ta Salatul Fati ko abin yake? Shehu Jani ya ce a'a, ta samu ne da ajali. Duk abin da Allah ya bayar na girma ga Salatul Fati ta samu ne dan Shehu Tijjani. In ba dan haka ba duk sauran salati da Annabi ake gaidawa, amma ita Salatul Fati wani salati ne da aka keɓanci Sayyidina Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu aka bashi, dan haka ta bi dukkan sauran salatai. Wanda haka ba wurin da zan tsawaita magana bane, kuma ba ma ahalin tsawaita magana bane, amma a ƙarshe saƙon sai da ne dama na isar. Da dan haka ba da bai kamata in buɗe baki ba in yi magana a nan. Ga su Halifa, ga su Shehu Iyas, ga su Shehu Jibril da sauransu, da sauran duk yan uwa mazaje a faila masu hidimar faila dare da rana. Ba wurin da zan magana ba ne, amma ina isar da saƙon sai da a ƙarshe ta ce in faɗa muku tana tare da ku, ta ce in faɗa muku tana son ku, ta ce in faɗa muku ba za ta taɓa rabuwa da ku ba. Wannan ya isa alkhairi a duniya da lahira, ku kasance tare da su, su yarda da mu, mu zama nasu, su dinga jin mu a ruhi. To babu abin da ake samun wannan da shi sai da hidima, sai da hidima ake samun wannan. To wannan gidan mu shaida ne tsaye yake a wajen hidimar gidan sai da Allah ya saka muku da alkhairi. Lallai shehin mu Shehu baban makaranta ya zage damtse wajen nuna hidima sai da ta kai duk garin nan ba wanda muka sani suna tsayawa wajen hidimar gidan sayyida kamar nan halarar. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara masa karamar lahira, Allah ya ƙara yadda da shi. Ba na manta wata karamar shi, yan uwa.
Sanda za mu tafi, ga su Shehu Inyass duk sun sani, sanda za mu tafi maulidi buɗe masallaci Kaula, mun je bodar Nijar, mun tadda boda a rufe. Shehu ya ce mu dawo gefe a zauna, kuwa ya ba da wani adadi na salatul fati ɗan guntu. Ina jin za ku shaida. Kafin a gama aka dinga kururuwa an buɗe, wallahi kafin mu gama wannan adadin aka dinga kururuwa an buɗe mana boda. Muka tashi muka shige. Ana manta wannan karamar tashi. Shi ma fa wannan fale ajiliji ne. Saboda kwana nawa da yin juyin mulkin a lokacin, ina jin kwana ɗaya ne ko? Amma muka an taɓa buɗe boda bayan kwana ɗaya? Amma saboda inda muka tinkara shi ba da wasa ya tinkara ba, ya muka shiga rigarsa, dole aka buɗe bodar muka shige. Wallahi ba na manta wannan, ina yawan tuna Shehu baban makaranta da wannan karamar. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu karamar lahira, Allah ya ƙara yadda da su, Allah ya ƙara zartar da dukkan ayyukansu. Albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sani ba ko sai da za ta ƙara da wani abu ko. To alhamdulillah, sai da ta ce duk abin da aka isar ya isar, da fatan Allah ya ƙara mata lafiya, kuma Allah ya maida mana ita gida lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Saka da alkhairi.